Haka ba hasara kika yi ba, hajiya, dan ya ce ɗauko kin ɗauko. Ba hasara kika yi ba dan kin tuka masa tuwo. Ba ci baya ba ne dan kin masa abin sahur. Ba laifi ba ne dan kin masa wanki da guga. Wai har matan zamani wai yanzu wai tambaya ake,
"Malam, me hukuncin wanki da guga ga mata aure?"
Kina mummurda muryar ki sai ka ce wata abin nan. Ke ba kya nema aljanna? Ai matar ƙwarai, matar kirki, mai neman albarka ita ce wadda za ta wanke kayan mijinta, goge masa. Me yasa baki tambaya ba me hukuncin nemo miki masara da shinkafa da taliya da yake kawo miki? Shi bawa ne? Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi wal rijali alaihinna daraja. Yanda aka ce ya kyautata miki, ke ma an ce ki kyautata masa. Idan har zaki mallaki mijinki ta hanyar yi masa wanki da guga, wallahi ki wanke masa. Akwai asara dan kin wanke rigar mijinki? Amma shi ai yana miki wanki da gugan. Yanzu mu nan duk matan mu muke musu wanki da guga. Me yasa? Kai kake biyan kuɗin wanki da gugan, ba kai kake yi ba? In mace ta kai ta riƙa ƴaƴanta ma kai za ka yi musu wanki. Ƴaƴanta, billahi azim, ƴaƴanta da suka zo, yaro da ƙarfinsa wala sai a hana shi wanki, sai a ce je ka zuba a cikin kayan babanka za a biya. Kai kake wa ɗanka wanki da guga. Ƴaƴan zamani, ka duba, kai ka wanke wa naka uban fa, amma yanzu ƴaƴanka ba za su yi maka wanki da guga ba. Da yawa ƴaƴan zamani wallahi ba sa yi wa ubansu wanki da guga, sai dai ya haɗa kayansa a cikin kayan uwarsa. Ka biya wanki da gugan uwarsa, ka biya wa ɗan, ya gama kuma ya yi digiri, ya gama ya je ya auri matarsa yar fara mai haske, kai kuma ya barka da ciwon suga da ciwon kafa, kana nan kana fama da shan magani, ka mutu a haka, ba zai taimake ka ba. Ki tsaya ki bi mijinki. Manzo Allah ce mafi alheri a cikin mata ita ce yana ba ta umarni za ta bi, yana kallanta zai ji daɗi ya farin ciki, mai riƙen amana, mai hidima. Ku mata, ina jiye muku tsoron wa zamani irin na yau da ake ziga ku a waje, ana sa kuna fanɗarewa mazajen ku, wallahi za su kashe muku aure. Ki je ki tambayi matar da take zaman aure take jin daɗin aurenta, ita ce matar da take hidima, take bin mijinta. Turawa sun cuce ku, suna ɗora ku a keken ɓera. Ke yanzu rayuwar baturiya kike so ki? Rayuwar wulakanci, rayuwar tsiraici, rayuwar tozarta, kina tafiya kamar iska. Ai mace mai jin daɗi ita ce matar musulmi da take gida ake kula da ita. Da haka yanda mazajen ku suke bin ku, suke taimaka muku, kuma ku taimaka musu.